Damƙe damar kuma amma ta 'yan arewa ita ce fitaccen ɗan kasuwan nan kuma mai ta'alikin abubuwan da kan kai komo a Najeriya, Malam Mahadi Shehu, ya ce an riga an yi wa talakawan arewacin Najeriya. Ya rame cewa 'yan bokon arewacin Najeriya ne suka kawo matsalolin da ke dama ruwa a arewacin Najeriya. Da ya ce akwai manya-manyan abubuwan damuwan da ya kamata talaka ya gane game da halin da ƙasar nan ke ciki.
Ba wanda ya zalunci arewa da talakan arewa da rayuwar 'yan arewa irin 'yan boko na yanzu da 'yan boko na da bayan Sardauna. Mu ne suka je boko, amma za ka samu mutumin arewa, billahi azim, yanzu akwai mutumin arewa mai biliyan 100. Ni na san shi, na san mai biliyan 10, na san mai biliyan 20, amma na rantse da Allah bai da ofis, bai da ma'aikaci ko ɗaya. Tsakaninsu da direbobi sai an yi darga biyan albashin direba ƙarshen wata, ƙarshen wata. Har yanzu sai ga ana biyan albashin 7,000, 8,000 a gidajensu. Ba ruwan shi da ƴan uwansa, ba ruwan shi da garinsu, kuma kuɗi suna na tashin hankali a wurinsa. Kuma ina samu wani kuɗi? Wannan dai bokon da na Sadon, kuma kuɗi ne na sata, na cuta, dan ba gadon kuɗi ba. Akasarin su masu kuɗin nan ƴaƴan talakawa ne warwas suka samu damar ofis, wa abin ake ce ma albarka ofis, guba ce ta ofis, kuɗin sata ne, suka zo manya-manyan masu kuɗi, amma sun ba arewa ba kamfanoni, ba masana'o'i, ba komi. Sai ka samu mutum ɗaya a Lagos, a ƙarƙashin gidauniyar neman ilimin 'yan uwan ba mutum 10,000 ke ɗaukar ɗawainiya. Alkur'an suna America, suna Rasha, suna Ingila, suna Afirka ta Kudu, suna ko'ina a duniya, suna ilimi kala daban-daban daban. Da sun dawo kuma sai ya tara mutum 10, in sun karatu likitanci, sai tara su 10, sai ya ba su miliyan 100, ba shi ce su buɗe asibiti. Allah, ga su nan ƙasar Lagos, Oyo, Ondo, Osun, Ogun. Ka ga mutum ɗaya a arewa ɗaya wanda ke da yara 1000 ƙarƙashin scholarship, ya ba su ilimi, ya tallafa musu zo mutane, babu. Abinda ma ke dawowa, wannan manya-manyan mutanen arewa da suka hau doron arewa, suka hau doron musulunci, suka hau doron Kiristiyaniti, yan arewa suka samu dukiya, wai idan aiki ya fito na gwamnatin tarayya sai su ba da 'ya'yansu, in aiki fito daga Central Bank, daga kaza daga kaza, sai 'ya'yansu. 'Yan siyasa, in aiki ya fito daga dan uwan sanata, sai matar sanata, sai kanuwar sanata, sai makwabcin ko. Amma dan talaka, yanzu a Najeriya akwai yara samari sun fi miliyan 20 da digiri, wani ma digiri na biyu, wani digiri na uku, da NCE da diploma. Billahi azam akwai wanda shekara 10 bai da aiki, ya gama, ya yi sabis, ya yi komi. Saboda ni, saboda dan talaka ne. Me amfaninsa? Ga irin siyasa nan ta zo, a mana shi dan bangar siyasa. In mashayi ne, a bashi shalisha, a bashi wiwi, a bashi kapso, a bashi ƙwaya, a bashi naira 10,000, a bashi ashana, a bashi fetur, ya je gidan wanda ke takara da wani ya kona gida. Mai mutunci ya wuce a zage shi, a yi mai sharri, a yi mai kasafi, a yi mai yarfar. Saboda me? Saboda gwaninsa ya zo ya hau mulkin nan, wanda gwaninsa da bambancin gwaninsa da bambancin Fir'auna kawai karni daban-daban ne suka zo.
Wasu na tunanin, Dakta, kamar inda ana yanke ƙauna, da yawan 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewa, za su yanke ƙauna akan harkar siyasa da sa ran ciro wanda zai ceci wannan yanki. Me za ka gaya wa ɗan arewan da yake tunkarar zaɓe?
To kai dai mutumin arewa, bari in tuna ma abin da ka sani. Daga na ɗaya dai, duk jinsunan da suka rage na arewa banda kai ba mai ƙaunar ka. Kai mutumin arewa ka san haka. Kuma mutumin arewa nan da Kirista da Musulmi.
Ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwan arewacin Najeriya ko mai sharhi akan al'amuran da kan kai komo, Malam Mahadi Shehu kenan. Lokacin da yake shaidawa shirin An Ce Kace da gidan rediyo Nagarta irin abubuwan da ke faruwa a siyasar Najeriya da kuma halin ha'ulayin da talakawan Najeriya ke ciki, musamman da arewacin wannan ƙasa. A kasance dai da gidan rediyo Nagarta da ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na safiyar Lahadi domin jin cikakkiyar tattauna ta sa'a guda da Mahadi Shehu akan batutuwan da suka ɗibanci wannan ƙasa.